A labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta yi wa yara fiye da miliyan 6 rigakafin malaria da shawara a faɗin ƙasar nan. A kuma labaran za ku ji cewa filin jirgin saman Bola Tinubu da ke Minna zai zama madadin filin jirgin saman babban birnin tarayya Abuja duk lokacin da aka samu matsala. Daga ƙetare a labaran za ku ji cewa akalla mutane tara ne suka riga mu gidan gaskiya wani hari da Rasha ta kai kan motar bas a Ukraine. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokacin. Sunana Sadiqa Umar Maimulari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa kimanin 'yan ƙasar nan miliyan 61,500 ne aka yi wa rigakafin cutar malaria, ƙyanda, shawara, ƙyandar biri da ƙwayar cutar HPV mai janyo sankarar bakin mahaifa. Hukumomi a ƙasar nan sun ce mafiya yawa daga cikin waɗanda aka yi wa rigakafin yara ne ƙanana, kuma alƙaluman an tattara su ne tun daga shekarar 2023 zuwa yanzu. Shugaban Hukumar Lafiya a matakin farko na ƙasa, Muyi Aina, ya sanar da haka a wani taron bikin Makon Rigakafi na Afirka da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, inda ya ƙara da cewa aƙalla yara kusan miliyan 26 ne da ke zaune a jihohi 26 a ƙasar nan aka yi wa rigakafin ƙyanda a shekarar 2024, yayin da wasu miliyan 22,500 da ke jihohin Borno, Yobe da kuma Legas suka karɓi rigakafin shawara. A yanzu haka dai ana samun ɓullar wasu cututtuka da suke shafar yara daga lokaci zuwa lokaci, waɗanda kuma a wasu lokutan kan kai ga asarar rayuka. Gwamnan jihar Delta Sheriff Oborevwori da mataimakinsa Monday Oyeme sun fice daga jam'iyyar Peoples Democratic Party wato PDP zuwa jam'iyyar All Progressives Congress wato APC. Sanata James Manager ne ya sanar da haka a birnin Asaba na jihar Delta, jim kaɗan bayan wani taro da ya ɗauki tsawon sa'o'i 6 a gidan gwamnatin da ke Asaba. Sanata James ya bayyana cewa dukkan 'ya'yan jam'iyyar PDP na jihar da suka haɗa da tsohon gwamnan jihar, shugaban majalisar dokoki, shugaban majalisa na jihar, shugabannin ƙananan hukumomi da sauransu sun amince su koma jam'iyya mai mulki wato APC. A nan kuma shugaban hukumar kwastam ta ƙasar nan Adewale Adeniyi ya ce al'adar fasaƙwaurin mai na ci gaba da yaɗuwa ne saboda bambancin farashin man fetur tsakanin ƙasar nan da ƙasashen da ke maƙwabtaka da ita. Hakan ne na ƙunshe ne a cikin wani jawabi da ya yi a taron bitar watanni 3 na farkon shekarar nan da muke ciki da hukumar ta gudanar a babban birnin tarayya Abuja. Adeniyi ya lura cewa duk da cire tallafin man fetur, hakan bai hana masu fasa ƙwaurin fitar da mai daga ƙasar nan ba bisa ƙa'ida ba. Shugaban na kwastam ya jaddada cewa gagarumin giɓin farashi na ci gaba da ƙara yawaitar fasa ƙwauri. Gwamnatin tarayya ta ayyana filin jirgin saman Bola Ahmed Tinubu da ke Minna, jihar Neja a matsayin madadin filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke babban birnin tarayya Abuja. Ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo ne ya bayyana haka a wajen ƙaddamar da tashi da saukar jiragen sama a filin jirgin saman Bola Ahmed Tinubu, inda jirgin sama na Overland Airways ya fara tashi. Keyamo ya ce filin jirgin yana da tsari da yanayin da ya dace da kowane filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa a faɗin duniya, kuma za a ringa amfani da shi a duk lokacin da aka samu cunkoson jirage ko wata matsala a filin jirgin sama na Abuja. Da ƙetare mutane tara ne suka riga mu gidan gaskiya yayin da fiye da 40 suka jikkata bayan wani jirgin saman Rasha mara matuƙi ya afkawa wata mota da ke jigilar ma'aikata a gabashin Ukraine. Harin ya afku ne da safiyar ranar Laraba a wani yanki da ke kudu maso tsakiyar ƙasar ta Ukraine. Shugaban Volodymyr Zelensky ya kira wannan harin da wani mummunan hari. Ya ce akasarin waɗanda suka jikkata mata ne da ke aiki a wani kamfanin haƙar ma'adinai. Harin dai ya zo ne a daidai lokacin da manyan jami'ai suka fice daga tattaunawar da aka yi a London tsakanin Birtaniya da wasu ƙasashen Tarayyar Turai da kuma Ukraine da nufin tabbatar da tsagaita wuta. Duka-duka a ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni, shirye-shirye da kuma labaranmu da zarar an ɗaura. Bisalam.